Adamu Zango, kai ne mutum na farko wanda ya fi kowa ɗaukaka, amma ka fi kowa talauci a Kannywood. Babu mate ɗinka wanda yake da ɗaukakan ka kuma yake da talaucin ka a Kannywood. Kamar yadda muka yi magana da ku last time, jiya ne ko jiya na yi magana da ku akan cewa zan kawo muku bidiyo akan Adamu Zango. Lokaci ya yi mai magana, amma kafin mu shiga ciki za ku ga na bidiyo a nan gurin, ku yi haƙuri, na fito exercise ne kuma waya na yayi ƙasa, batirin yayi ƙasa, ba na son kada time ya tafi kuma ban saki bai recording din bidiyo din ba. Okay, let's go into it. Adamu Zango, wala ban son yi magana akan ka ba. Abin da yasa ban son yi magana akan ka ba, akwai wani abu da Allah ya maka baka sani ba. Kana da ɗimbin masoya, a cikin masoyan nan ina ciki, amma dai ina masoyanka ba zai hana in gaya maka ba. I will tell you, kuma zan tabbatar maka da zaka ga fans ɗinka a cikin comment section suna tabbatar da magana da nake faɗa akan ka gaskiya ne. Ka faɗa a gurin zauren Ali Jita cewa kana ganin kuskure na, wasu abubuwan ban ma sani ba ina magana. Adamu Zango, Adamu Zango. Alright, first of all, rayuwa na da naka ba ɗaya bane, ba kuma zai taɓa zama ɗaya ba. Ka gani? So don't even think of it, because rayuwa na da naka ba ɗaya bane. Why do I say rayuwa na da naka ba ɗaya bane? Is one thing. Number one, idan ka duba zaka ga cewa kai mutum ne wanda kake da ɗimbin ɗaukaka a cikin tsari na stars. Akwai star, akwai superstar, akwai rockstar. A yanki inda ake Hausa film, kai rockstar ne fa, but unfortunately baka san kai rockstar bane. Me yasa nace baka san kai rockstar bane? You just want trending. You need to make money, bro. You need to use your own fame and monetize it, but you don't know how to monetize it. And it's so easy, it's so simple. Tun da kaga matsaloli na kuma kaga abubuwan da ban sani ba nake magana, amma ka kasa ka kira ni ka gaya mu a matsayin ka wanda kake da number na, kuma in kana buƙata na ka san inda kake mun text a WhatsApp in maka responding. Ni bari in gaya ma matsalolinka da mutane da dama har fans ɗinka sun sani, amma an kasa gaya maka. Ka gane? Na taɓa gaya maka wannan lokacin da muka yi shooting ɗin Yahoo Boy, da muka zo na cire BNB, na saka a role ɗin BNB. In ba za ka manta ba, kafin mu shiga shooting na ɗauko ka daga inda muke shooting, daga inda kake shooting, za mu zo in dawo da kai hotel ɗinka. Tun ƙarfe 5 muke magana da kai har aka fito daga sallar magariba. A cikin mota na kunna AC, ina gaya maka matsalolin ka waɗanda ni na gani, kuma ka gaya mun kace in Allah da zaka ɗauka. To tun da har kai ka ga matsalolin na ka ƙi gaya mun, ni yanzu bari in confirming. Ba kana gaining sympathy bane, ba kana gaining momentum bane, ba kana gaining din what is it called, trending bane. I'll give it to you in a maximum way. Number one, Adamu Zango, kai ne mutum na farko wanda ya fi kowa ɗaukaka, amma ka fi kowa talauci a Kannywood. Babu mate ɗinka wanda yake da ɗaukakan ka kuma yake da talaucin ka a Kannywood. Number one kenan. Wannan shi zai tabbatar maka da cewa da ni da kai ba ɗaya bane. Na farko. Na biyu, kai ne mutum na farko wanda ni a rayuwata na taɓa gani wanda hasada shi ta wuce guri. Bari in baka abin da sani ce maka kana da hasada. Adamu Zango, lokacin da ka zama star, babu wanda ke ja da kai. Saboda a lokacin a rawa ka samu Lilisko, ka samu Sani Mai Iska, mijin Fati Muhammad. What happened? Ta gurin rawa ka bence wa'annan mutanen. A gurin acting ka samu waɗanda suke battling, Sani Danja ne da Ali Nuhu. Aka zo aka cire Sani Danja daga cikin zancen, ka dawo da kai da Ali Nuhu. Aka dawo ana haka, kai overtaking, ka dawo kai ne mutum na farko da fans suke son su kalla. Kai ne mutum na farko da producer suke bin ka ko ina kake da kuɗi a boot, a jaka, a transfer. Kana ji? Duk wannan ta zo sai da ka dawo kai ne number one top. In ka je ka samu wasu tsofaffi iyayen maza ka sun ce maka su sun san waye, sun san waye, amma wa suke so? Adamu Zango. Wa suke so? Adamu Zango. Aka dawo abu ya zamo rikici, aka fara maka bakin ciki ne, aka fara maka hasada ne, ka saki album Bahaushiya, aka zo aka yi rawa, kai abu mai kyau, madadin tun daga lokacin a ɗaga kama a ƙara pushing mu samu mu ma mu kai, don a lokacin yanda kai abin da kai yan kudu ma ko sun yi ba za su yi fiye da haka ba, wannan waƙar ta Bahaushiya. But guess what, dan adam da halinsa, da aka fara ma hasada, aka waye waye waye, sai da ka zo ma haka je prison akan wannan album din. Daga nan aka zo ka tattara ka baro Kaduna, ka baro Kano ka dawo Kaduna. Da ka dawo Kaduna, me ya kamata ka yi? Kamata yayi tunda har ka samu irin su Falalu Ɗorayi, Tijjani Asase, waye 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 sun biyo ka, su Tahir I Tahir, su ne kai ne su. Daga Kano ɗin aka da ana biyo ka da kuɗi, ana waye ana waye, me ya kamata ka yi? Sai ka fara gina yara. Saboda me? Ka riga ka zamo star ɗin da in ka baro wani garin ma ka dawo wani garin biyo ka ake yi.
A wannan lokacin baka buƙatar too much film, baka buƙatar kai fim fiye da guda uku a wata aya a shekara. Me ya kamata ka yi? Akwai su Yusuf Gaison, suna baka kaya kana sawa, dogon yaro kyakkyawa, ya iya wanka, ya iya wanka, yana son fim. Bayan Allah nan suka dinga bibiyan ka. Akwai Rabi'u kananka, dogo kyakkyawan yaro. Da ka mai da waɗannan yaran iya su biyu, inda ka mai da su jarumai a garin Kaduna, da yanzu su kaɗai za su iya riƙe ka. Amma me kai? Kin yi kai. Kai daga ƙarshen ƙarawa, in tabbatar maka da hasaranka, duk da ban san me ya transpiring ba before, amma akwai wani fim da aka yi, Basaja. Fim ɗin Falalu Ɗorayi ne. Falalu Ɗorayi shi yake da wannan fim ɗin. Kai kai acting, kai kai directing. Mu ba mu ma taɓa sanin cewa Falalu Ɗorayi ashe na son ya zamo jarumi sosai ba, saboda me? Duk fim ɗin da yake directing, tsayawa kai ke ɗan barkwanci, mai gadi ne ko kuma barawo ne ko mai kwatan jaka ne, yana yi ne kawai saboda mai focusing akan role ɗin shi na directing. Ba mu san cewa ban Allah nan yana son yayi fim ba, ya zamo jarumi. Sai daga baya bacin kurabu sai muka ga ya fara hawa role ɗin da kanshi a matsayin jarumi. Yanzu guess what? Akwai role ɗin da za a kira Falalu Ɗorayi a ɗora shi, ba za a ɗora ka ba. Amma lokacin da kuke tare baka iya kamai da shi ba. Babu wani jarumi ƙwaya ɗaya da za a ɗauko shi a nuna a ce gashi kai ka riƙe shi sai da ya zamo jarumi. Amma ka duba, in ka koma gurin Ali Nuhu, ka gano cewa baka da wayon ne. In ka koma gurin Ali Nuhu, lokacin da Ali Nuhu ya wani fim da ake kira Adamsi, ɗauko ka da Fati Ladan da kai da Sadiq Sani Sadiq, ya sa ku a fim ɗin. Fim ɗin shi ne ya sa ku a fim ɗin. Me ya dawo? Ko mai gadi ne ko mai aiki ne, ba zan manta ba dai, kamar yana sa wani bakin wando ne da blue riga, akwai dai something blue a cikin kayan shi. As per wani mai gadi ne, wannan ƙasashe, no, ba na ƙasashe ba, wani kaskantacce a cikin fim ɗin, ko irin mai gadi haka, ko wani ɗan irin da ya ɗauki wani role wanda, amma shi ya directing, kuma fim ɗinsa ne, na kamfanin sa ne. Haka ake yi. Amma hasada ta ƙi ta barka ka gina kowa. Lokacin da ka faɗi, yanzu babu wanda zai iya ɗaga ka, saboda duk inda ka suke zagaye da kai babu wanda ka ɗaga. Ka gane abin nufi? Wannan shine babban bala'in hasadan da kake da shi, wanda kwata-kwata baka ma san kana da shi ba. Sai da ka bari Ali Nuhu ya gama da crew, Ali Nuhu ya gama da mawaka, Ali Nuhu ya gama da 'yan fim maza da mata waɗanda ya gina, ya shigo har cikin garin Kaduna a lokacin da kake Kaduna, ya ɗauki Umar M Sharif ya mai da shi yaron shi, ya ɗauki Abdul M Sharif ya mai da shi jarumi. Kana nan baka ɗaga kowa ba, baka mai da kowa jarumi ba, ba mawaki ba, ba ɗan fim ba. Highest level of hasada. Yanzu ka zo ka faɗo ba kowa. Ka gane? Wannan yanayin hasada ne. Bari in baka confirmation akan ni kaina. Sai da kai mun da na zo na 90 Day Fiancé na gama, na zo ɗauko da na 90 Day Fiancé season ɗin farko, aka bani kuɗi, na je na sai C230. A matsayina na wanda na san ka, ka sani, kuma muna mu'amala irin dai kai ba abokina bane close, amma muna mu'amala sosai. Tukan mutane zo na same ka har gida, na nuna maka. Da na nuna maka motar nan a gaban ido na, bari in tana ma abin da ka ce, cewa kai Allah mai iko. Abin da kai ka faɗa kenan, Adamu Zango, and I quote: "Allah mai iko, mu da muke mun fara fim da waƙa tun muna yara, wannan opportunity din bai zo mana ba, sai wanda yake a gidan soja shine zai samu wannan daman." A gaban ido na ka faɗa, kai a ganin kama ba komai bane. Da ka yi shiru ka bari sai na tafi ka faɗa a cikin mutanenka, da zai zamo kamar ɗan gulma haka, za a iya cewa munafurci ne ko hasada ne, amma in a like short level, because a lot of people does that. Amma kai me kai? A gaban ido na ka faɗa, kuma gani kake ba komai bane. Level na hasada kenan. In ka duba yanzu zaka ga Fati Ladan wa mai da ita star? Ali Nuhu. Nafisa Abdullahi, Ali Nuhu. A Sadiq Sani Sadiq, Ali Nuhu. Kai kanka ya baka contribution, Ali Nuhu. Ina ba da wa'annan ne ka gano cewa a matsayinka na rockstar, saboda ɗaukaka ka tafi ta kowa, maza da mata, ba wanda kai ka ɗaukaka. Amma har yanzu sai dai mutum ya ce, "Eh, Adamu Zango gaskiya ba laifi, in ka mai aiki yana biya." Ba shi bane. Duk abin da ka bada aka ce in dai kana da ɗaukaka ko kana da power, ba abinci za ka bada ba, ba da hanya za ka yi a bada abinci. Now that is hasada side. Ka zamo star, rockstar fiye da kowa, ɗaukaka ta kowa, both Kano and Kaduna. Mutum ɗaya ne nake jina.